Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da
Labarin tubana. Babu shakka aikata zunubi na ɗaya daga cikin mafi girman ababen da ke hallakar da mafi yawa daga cikin bayin Allah, musamman idan zunubin ya zama jiki ga mai aikata shi. Saboda haka ne Allah Ta'ala ya samar da tuba ga bayinsa, kuma ya yi bayani akan muhimmancinsa. Nasiha Foundation na farin ciki tare da maraba da labarin duk wanda ya tsinci kansa cikin masu aikata saɓon Allah a rayuwarsa ta baya, kuma Allah ya azurta shi da tuba game da ƙauracewa zunubin da ya kasance na aikatawa a da. Za a aiko da labarin kamar haka. Da farko za ka ambaci kalar zunubin da ka aikata, sai dalilan da ya sa aka tsinci kai a cikin aikata zunubin, yadda rayuwarka ta kasance a sanda kake aikata zunubin, daga bisani dalilin tubanka, da kuma yadda rayuwarka take a yanzu bayan tuba. Za a aiko da labarin ne ta hanyar yin sauti ko rubutu, sai a turo ta WhatsApp a wannan lambar: +234 7039999971, ko ta tashar Telegram a wannan layi: +234 7025068911, ko dai kai tsaye ta Gmail ta wannan adireshin annasihafoundation011@gmail.com. Ƙarin bayani dangane da yadda za ku turo saƙon naku: babu buƙatar ambatan sunan mai labari a sanda zai aiko da labarinsa. Hakanan za a sauya muryar mai labarin idan ya kasance sauti ne don baiwa mai labarin kariya da rufin asirin Allah gare shi. Manufar shirin namu shine samun darussa da izina da labarin tubanku. Za a dinga saka labarin tubana a kafofin sadarwa na Facebook da tashar YouTube na wannan gidauniya ta Nasiha masu ɗauke da sunan Nasiha Foundation. Kada mu manta, manufar wannan shirin shine taimaka masu aikata sabo da hanyoyin da za su bi don su daina su tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hakanan akwai dama ga duk masu aikata laifuka da suka gagara dainawa kuma suna son tuba. Su ma za su iya kira ko aiko da saƙonsu a lambobin da suka gabata don haɗa su da malaman da suka dace su ba su shawara kan yadda za su daina laifukan da suke aikatawa bayan ji daga gare su, insha Allah. Mu sani ‘yan uwa, lallai Allah Ta'ala mai gafarta zunubai ne baki ɗaya. Don haka mu tuba mu koma ga Allah don mu samu rabauta daga azabarsa. Nasiha Foundation, mu gudu tare mu tsira tare.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burinmu.